Saboda ita kanta masana'antar idan tana samun kuɗin shiga, talauci zai ragu, zaman banza zai ragu, a zo a ta zama ana ta munafurci, ana ta wani. To amma yanzu aka samu, yanzu gashi nan kowa, hatta da matan nan da kake gani, suna buɗe YouTube ɗinsu, ko da ba su fim ba za su je su ɗan buɗe shagon su, su riƙa tallata abubuwan su a ciki. To kaga an samu nasara. Alhamdulillah, ni sunana Lawal Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim. Kuma ni haifaffen Bakori Local Government ne, Katsina State, a Unguwar Tofa ana aka haife ni. Bayan nan na yi primary ina a nan Bakori Local Government, na yi secondary zuwa aji uku. Daga baya na samu transfer na dawo Kano, na taho na ɗora daga SS1 zuwa aji shida a Government Secondary School da ke Sharaɗa, Jika Kadawo kenan. Daga baya nan kuma na je na yi diploma in public administration a FCE ta Kano. Daga nan na fara harkar fim. Wannan shine ɗan takaitaccen.
A wace shekara ka fara harkar fim? Shekara nawa yanzu?
1999.
Kaga akalla kusan shekara 25 za a ce.
Eh, 1999 na fara. 2000 kuma 2001, 2002 na tafi na fara na diploma in public admin. Daga nan kuma 2003 to date na ana ta bugawa dai faɗi tashi har
Wani abu da kusan ku irin ku suka sha bamban a masana'antar Kannywood shine duk wanda ya kalli fina-finai na shekaru 20 baya zai ga fuskar ku kuna, zan iya cewa ko yara ƙanana ko matasa dai kuna tasowa. Yawanci za a ce in an ji wane ba banza ba, in bai sha dare ba ya sha rana. Kun sha dare kun sha ranan nan, kuma gashi damar da ake nema ta samu. Amma kusan kamar ana ganin wasu da suka biyo bayan ku suna da gaggawa a harkar fim. Me za ka ce kan wannan?
Gaskiya ne wannan. A hakika duk inda ka ji wane ba banza ba, wahala kan an sha ta, dan in na fara lissafa ma irin wahalhalun da muka sha, kai ma ba zai ɗauka ba. To amma ka san ita rayuwa, duk yanda ka kai ga so ka zama wani ko ma menene, idan lokaci bai ba, to ina tabbatar maka ba za ka zama sai lokacin da Allah ya nufa za ka zama. Dan ni da ka ganin nan na yi haƙura ma na bar fim. Akwai lokacin da na ga kamar cewa bani da wani abinci a harkar fim, na ce na haƙura na bar fim. In baka manta ba, ina jin 2019, 18 to 19 na fito takara. Daga nan bayan na bar harkar fim ne ma na tafi na ce bari in shiga harkar siyasa. Da jaraba can da sauransu. To cikin ikon Allah kuma tunda akwai san passion ɗin na abin da sauransu, da na tafi harkar siyasa ma, da na je na ɗan samu wani abin da na samu kuma sai na zo sai na sai kayayyakin aiki sai na ajiye nake bayarwa haya. Wannan ina baka ɗan takaitacce ne wannan na kunnan, amma in ce zan baka wahalhalun da na sha, to za mu daɗe a nan muna wannan.
Na kurkusa.
To dalilin da yasa kenan na dawo har Allah ya kawo izzar su har aka zo aka fara yi da sauransu. Sannan maganar kuma mu da ka ce mutane suna gaggawa na yanzu. To lallai wannan magana haka take. Gaggawan mutane ta yi yawa sosai. Wasu kenan waɗanda ba su san cewa ya harkar take ba. Ba ma harkar fim ba, duk wani abu da za ka yi a rayuwarka ko menene, to yana tabbatar maka da cewa sai lokaci ya yi, sai kuma an yi haƙuri, sai kuma an jure, sai an jajirce. Yauwa shi ne. Amma maganar da ka faɗa ɗin gaskiya, wasu suna da gaggawar irin wai yanzu yanzu suke so su yi abu, wanda kuma ka san yanzu yanzu sai Allah.
Gaba ta ƙarshe mai muhimmanci da ta shafe ka kai tsaye. Ka samu dama a fannin sadarwa ko kuma isar da fina-finai ga dubban mutane a duniya ta hanyar kafar YouTube. Wannan dama ba kowa ne ya same ta ba a farko. Saboda mutane da dama za ga musamman yankin arewacin Najeriya ana rating ɗinmu a matsayin wanda ba su damu da karɓar sauyin zamani ba. To amma shirin fim ɗin Izzar So, za ka iya cewa a Kannywood idan za ka ɗauko tarihin YouTube shi za ka saka a farko. Wane sirri kamar ko kuma me ya ji hankalinka kai gaggawar yin nazari da tunanin cewar da akwai ɓullewa a sha'anin YouTube?
Lokacin da muka fara, kafin fara interview na baka labarin cewa mun yi a makaranta mun yi film and TV a lokacin da ake koya mana za ka iya samun kuɗi a wayarka. Amma duk mutane ba su sani ba a wannan course ɗin da muka yi duk aka koya mana irin wannan. To ko a lokacin ni kaina bai taɓa tunanin cewa zan iya samun kuɗi da wayata ba. So cikin hukuncin Ubangiji da aka zo lockdown sai ba kasuwa fim, babu gidan TV, babu sinima da sauransu. So kuma ana ta zaune haka dai irin haka. Sai director, Allah ya ji kansa, Nura Mustapha Waye yana ta bi na akan ka zo mu yi tunda kana da kayan aiki, ka zo mu yi ɗan yi wani fim mana da ake ɗan sakawa a YouTube da sauransu kaza. Har nake ta ɗan masa dojin dai saboda ni a ganina a tunanina irin wannan tunanin ne da ni. Ta yaya za a ce za a iya sa fim a YouTube? To da ya dai takura mun ya ɗan ban labarin yadda abin yake gashi gashi da sauransu, sai na ce to a fito a jarraba a yi.
Na ɗebo kuɗi na muka fara yi da sauran jaruman da suke ciki, muka fara jarabawa, aka zo aka yi talla, aka trailer, aka ɗora a YouTube ɗin. It was subscribers in YouTube ɗin lokacin bai wuce 200 da wani abu ba, amma da aka yi Izzar So, aka yi talla, aka ɗora akan YouTube ɗin, sai ta cika 1,000. A satin ta cika 1,000, the following week ta cika 1,000. Aka ɗora episode 1, minti 10 10 muke ɗora. Aka ɗora episode 2, da episode 2 sai aka tura musu, suka yi review, sai suka monetization, sai suka saka mana monetization, sai aka karɓi tashar. A lokacin kwata-kwata ban taɓa tunanin cewa wallahi ni ma zan samu wani abu ko kuma zan iya isar da saƙo a wannan layin ba. To cikin hukuncin Ubangiji, abin da ya taimaki fim ɗin abu biyu zuwa uku ne. Na farko dai ikon Allah, dan Allah shi ke da komai. Na biyu lockdown. Lockdown duk mutane suna Kowa yana zaune a gida, babu abin yi, ba a fita, ba a zuwa ko ina.
Kowa ya zauna.
Na uku kuma saƙon da yake cikin fim ɗin, saƙo musamman wanda muke aikawa, saƙon addini, mu ɗan taɓo aya can, mu ɗan taɓo hadisi nan, a fassara, a watsa da sauransu. To wa'innan abubuwan su uku su suka tasiri, sai kuma jajircewar su jaruman cikin fim ɗin da kuma daraktan fim ɗin. Wannan abun shi ya kai Izzar So inda yake har yanzu.
Sai gashi kana kama dala a YouTube.
Alhamdulillahi, muna kama, muna samu, tunda in ba mu samu ai ba mu, idan muka kwankwasa muka ji ba za mu iya samu to ai ba za mu ci gaba da yi ba. Yanzu ba gashi nan ba, mutum yanzu YouTube da ake biya a masana'antar fim arewacin Najeriya sun fi guda 50 yanzu, duk dalilin kuma Izzar So. Kuma ni yake ta gaya mutane, ku zo ku buɗe, akwai alheri, ku zo ku buɗe, amma fa akwai wahala, amma ku zo ku buɗe, a zo a jarba, saboda ita kanta masana'antar idan tana samun kuɗin shiga, talauci zai ragu, zaman banza zai ragu, a zo a ta zama ana ta munafurci, ana ta wani. To amma yanzu aka samu, yanzu gashi nan kowa, hatta da matan nan da kake gani suna buɗe YouTube ɗinsu, ko da ba su fim ba, za su je su dan buɗe shagon su, su riƙa tallata abubuwan su a ciki. To kaga an samu nasara.
Gaba ta ƙarshe, wannan tazarar da ke tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ta batun karɓar technology, wato fasahar zamani. Za a iya cewa ka zama wanda ka buɗe ƙofa. Wani kira za ka yi ga sauran mutane wanda suke wajen fim da su rungumi wannan fannin domin zai taimaka musu a rayuwa?
To magana gaskiya, ba ma fannin YouTube ba, duk wani abu da aka ce gashi na karuwa ne. Dan yanzu misali, wayoyin da muke riƙewa ai da ba su wani ba, kayan da muke sakawa da ba su wani ba. Ka gani, abincin da muke ci yanzu mun ban ma abincin mu na nan, muna cin foreign abinci da sauransu. So canji ne. So shi ma wannan din canji ne yazo. Duk wani abu da ka sani daga shekara 10 zuwa yanzu ya canja. So saboda haka ina kiran matasa, musamman matasa, maza kuma da mata, duk wani abu da zai zo na zamani wanda in dai ba ya shafi taɓa addini ba, addini bai yarda da shi ba, to lallai mutane su karɓa, saboda idan ba su karɓa ba, to lallai za su zama 'yan kallo. Za su ga wasu suna yi, kamar yanda ni lokacin da na zo na fara yin YouTube, wasu daga cikin 'yan masana'antar ma suke kallo na, ta yaya za a yi a kalli fim a YouTube?
Kamar mafarki.
Kan mafarki, a gani ma suke ba ma za a kalla ba. To wasu daga baya suka gano za a kalla, sun zo sun bi wasu, wasu kuma suna kallo suna nan har yanzu gani suke yi ai wahala ake sha. Kuma abin yana burge su. Suna ganin abin yana, saboda shi abin da baka sani, in kana jarumi ko producer ko actress ko director, kana da dama dole ka buɗe YouTube. In baka buɗe dan ka samu kuɗi ba, za ka buɗe dan kariyar ka. Saboda idan kana posting abubuwa a ciki kamar Instagram ne, za ka iya samun talla. Za ka iya samun talla da ka saka Instagram, kuma duk kaga duk muna samu. Ka gani, in baka samu talla ba, za ka iya buɗe wani shago wanda za ka iya tallata kayanka a cikin wannan abun, kuma a biyo ka gida a siya. Ga masu magani nan, ga masu atamfofi nan, 'yan kasuwa da sauransu duk suna yi. So saboda haka wannan abu na ci gaba, ina kira ga matasa da maza da mata, duk abin da ya zo na canji wanda zai taimaki rayuwar mutum, ya ƙoƙari ya karɓa in dai bai saba ma addini.